Crypto Solutions, da fatan kun tashi lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta cafka, ana ta wato hadaka. To jama'a, yau ga mu nan naku Crypto Solutions mun ƙara zuwa muku da wato wata token mai matuƙar amfani. Wannan token ɗin, jama'a, tana da amfani sosai a ce kowa ya mallake ta. Kamar da kullum muke magana jama'a, akan ga token ta fara sai ga mutane suna barinta sai ta gama tashi, lokacin wato project ta gama karɓuwa, lokacin sai ga mun zo muna shiga, kuma muna shiga a lokacin da kafin mu samu abun da alkhairin da ke cikinta sai mun ɗauki lokaci. Sai da haka jama'a, wannan ga mun kawo muku project ne wanda kwanan ta 2, kuma a iyakan binciken mu dai muna kyautata zaton project ɗin nan za ta ba da mamaki. Saboda haka jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, gaskiya wannan token ɗin bata da wani suna face wato Little Mouse. Kamar da muka sani akwai Little Rabbit, to me yasa ba za mu kawo wato Little Mouse ba? To shine wato aka kawo wannan token ɗin, wanda wannan token ɗin sun gina ta ne su ma akan cewan gaskiya da gaskiya suke so su yi wannan token ɗin. Saboda haka wannan token ne wanda muna mata kyakkyawan zato, in Allah ya so yarda za ta ba da mamaki sosai, za ta ba da mamaki sosai. Wannan token ɗin a yanzu haka maganar da ake, an riga da an burning wato 50% nata. Yanzu haka an burning 50% na wannan token ɗin. Kuma a kowa na farko dai ga total supply na wannan token ɗin gaba ɗaya a nan. Wannan ita ce wato total supply na wannan token ɗin. Wannan token ɗin tana da total supply na wato kimanin wato sextillion 100. Yana da wato total wato na sextillion 100, wato babban total ne da shi, gashi nan a nan, wato sextillion 100 kenan wannan token ɗin. Kuma haka zalika a burn wallet an riga da wato an ƙona kashi 50 na wannan token ɗin da gashi kuna gani. Kuma haka zalika wato an sa kashi 35 a cikin wato liquidity kamar da kuka gani. Kuma su dev da team ɗin da market ɗin gaba ɗaya, abin da su suka riƙe bai fi gaba ɗaya kawai 15 wato percent ba na wannan token ɗin, wanda kaga daga wannan distribution ɗin ma mutum zai iya gane cewa wannan token ɗin ba wasa aka zo yi ba. Wannan token ɗin sun zo ne su yi abubuwan da ya kamata su yi. Kuma sabida haka jama'a, kowa yi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin tun da wuri, tun kafin a zo ana cewa a'a, da na sani da na siya, da na sani da na kwashi token ɗin nan tun suna da sauƙi. Saboda haka jama'a, ga roadmap ɗin da suka wato tsara. Wannan roadmap ɗin nasu yana nuna mana cewa a wannan token ɗin na Mouse, wato a second quarter suna so su yi project ɗin, a yi launching nasa kuma deploying nasa, kuma a da smart contract ɗinta da debt contract, wanda kuma yanzu wannan kan an riga da achieving nata. Yanzu next target ɗinsu shine wato maganan logo a BSC Scan da Trust Wallet da SafePal da kuma Pancake wato Swap, wanda kuma ana so a yi ƙoƙari a maganan token listing a CoinMarketCap da kuma CoinGecko, wanda a yanzu haka maganan da muke da ku an riga an tura wato abubuwa da ya kamata a tura ma CoinGecko saboda a samu a yi listing wannan coin ɗin. Kuma a fourth wannan ɗinsu, quarter ɗinsu, suna so su yi listing na wannan token ɗin a babban market masu dama. Saboda haka jama'a, wannan token ɗin token ne wanda ya kamata ce kowa ya mallake shi jama'a tun da wuri. Token ne wanda yanzu aka fara shi, to kuma akwai abubuwa da yawa da za su biyo baya, wanda duk wanda ya ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin, ko da na $5, 10 ne ka samu ka siya ka ajiye shi, to in Allah da zaka sha mamaki. Ni da nake muku wannan magana na siya kuma na ga albarkan da na samu tun ranar da ta fito. Shi yasa har ga Allah na ce zan muku tallan wannan abun, kowa ya ƙoƙari ya bincika shi ma kuma su samu su siya wannan token ɗin, saboda shi wannan token ɗin Allah ya so yarda za su samu alkhairi a cikinsa. Jama'a dai namu kullun shawara, ba muna ce ma kowa dole sai ya siya ba, mu dai kawai muna dai ba da shawara, ba kuma financial advice ba ne. Amma wannan token ɗin duk dai mai hali, $5, $10, kai har ma $1,000 kana da hali ka siya wannan token ɗin ka ajiye ta, da fatan Allah da za a samu biyan buƙata. Kowa ya yi ƙoƙari ka sa abin da ka san in Allah da dai ko da ta samu damuwa bara wani damuwa. Kuma balantana ita wannan token ɗin ma in Allah ya so yarda muna mata kyakkyawan zato. Kamar kullum a inda muka kawo muku fake token lokacin da ta fara zuwa, haka wasu suka ganta suka share ta, yanzu gashi kuma tana nan tana ta bada mamaki. To SafeMoon ma ta zo muyi magana, mutane sun ganta sun share, gashi tana ta bada mamaki. Hakan nan SafeMoon Cash gashi nan yanzu a tana nan tana da bada mamaki. Saboda haka jama'a, kowa ya ƙoƙari ya kwashi wannan token ɗin, the earlier the better, saboda biyan bukatun ku shine farin cikin mu. Kar ku manta, kulli yaumin dai mu muna muku roko guda ɗaya: ku yi subscribe ga wannan YouTube channel ɗin, kuma dan Allah a sharing wannan YouTube channel ɗin saboda mutane su samu biyan buƙata. Biyan bukatun ku shine farin cikin mu. Mun gode ƙwarai, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.